Wasu daga cikin sarakuna da kuma malaman addinin Musulunci kenan a jamhuriyar Nijar da za a iya cewa wato yanzu haka sojojin Nijar ɗin ko kuma shugaban wato juyin mulki na Nijar Janar Tani Abdurrahmani da kuma wato shugabannin gwamnatin da ta Nijar, za a iya cewa gwamnatin sojan ta fito da wani tsari wanda za a saka wato kuma za a dinga damawa da sarakuna, iyayen ƙasa da malaman addini na Islama a cikin harkokin da suka shafi al'umma. Da yake jawabi dai wato Firaminista wato Lamine Zeine, wanda kuma za a iya cewa ya ce malamai su ne magada annabawa, kuma a yayin da sarakuna wato iyayen ƙasa ne a wannan lokaci. Domin haka wato za a dinga ci gaba nan gaba, ma'ana za a dinga wato amfani da sarakuna da kuma malaman addini wajen inganta ko kuma saka baki a cikin al'amuran da suka shafi al'umma a Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa a gare ku cikin sauƙi. Kamar yadda kuke gani, fuskokin wasu daga cikin sarakuna ne wanda suke da matuƙar muhimmanci a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma za a iya cewa da malaman addinin Musulunci na Nijar ɗin za a ci gaba da damawa da su kan harkokin al'umma. Prime Minister da ya ƙara da cewa dole ne wato mu saka tsari na koyar da al'adunmu da kuma addini wato a cikin makarantunmu na boko da kuma wato makarantunmu na Islamiyya. Abubuwa da yawa dai da suka saɓa wa addini kuma da al'adunmu za a ga an guje su. Wannan dai yana nufin haɗa kai da sarakunan gargajiya da kuma malaman addinin Musulunci a jamhuriyar Nijar ɗin domin kawar da mugayen ɗabi'u da ake ganin cewa Turawan Faransa sun kawo. Ana ganin yin amfani da wannan dabaru na janyo wato malamai da kuma sarakuna a dama da su a harkar gwamnati da kuma al'umma. Wato hakan zai taimaka, in ji Firaministan ƙasar ta Nijar. Sannan kuma idan ba a manta ba dai kawai wato za a iya cewa akwai ababe da dama da za a iya cewa suka ci karo da addinin Musulunci ga al'adun Nijar da kuma wato gwamnatin da ta gabata ta tilastawa aiki da su, wanda kuma za a iya cewa hakan ya saka wato aka hana wasu malaman wa'azi saboda sun ce ba su amince ba. A jamhuriyar Nijar dai ne za a ga har ƙungiya ke akwai wato ta 'yan maɗigo, wanda za a iya cewa irin wannan al'amari ya zuwa yanzu sojoji na ƙoƙarin sawa a tsaftace irin wannan lamari, kuma shigowa da malamai da kuma sarakunan gargajiya ka iya taimakawa wajen kawar da waccan muguwar ɗabi'a wadda ake ganin cewa a dalilin zaman Faransa da kuma wato samun goyon baya ko kuma sakar mata fuska da gwamnatin baya ta yi, ake zargin kusan shine ummul aba'isin kawo waɗannan al'adu na Turawa da kuma suka shafi ƙasar Faransa kai tsaye. Amfani dai da malaman addinin Musulunci wajen wayar da kan al'umma da kuma wato kaucewa duk wasu ɗabi'u da kuma al'adu da ka iya wato taɓa addinin Musulunci. Ku tafka muhawara, ku faɗa mana ra'ayinku dangane da wannan tunani da kuma ƙarfin gwiwar da sojojin suka ba wato malamai da kuma sarakunan gargajiya a Nijar.